Munan tafi.
Idan shugaban ƙasa ya dage akan wannan dokar kuma majalisar dattijai ta zartar ba tare da sun saurari koke-koken jama'a da ƙorafinsu sun duba sun yi gyare-gyare ba, to sai mu ce abin ya zama kama karya, kuma ba a yin haka a tsarin dimokuraɗiyya.
Barau, ko ka amsa shinkafar ka ce ko ka amsa shinkafar ka ce, zargi mafi ƙarfi ya nuna wannan shinkafa ta al'ummar jihar Kano ce, zaka zo ka yi a wanki gara da ita. Don haka malaman jihar Kano, ku fito ku yi huɗuba, ku gaya wa Barau ayar da take cewa an baka sako ka kai.
Kungiya mai suna Kawu Sumaila Dawo Gida 2027, da izinin Allah, kamar inda muka ɗau alkawari, Kawu idawo gida, kujeran nan ta masa girma. Muna magana ne ta rayuwar 'ya'yanmu da yankinmu na Kano ta Kudu.
Duk Najeriya babu gwamnan da ya biya albashi da sabon albashin nan sai mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ubangiji Allah ya maimaita mana wannan kujera taka.
Mai girma gwamna, ka bi shawarar wannan ƙungiya ta tsaya da kafarka. An dandaki kuɗin local government naira miliyan goma goma, mun ji shiru. An zo an kama irin wannan shinkafar, an zo an ɗebi kayan gidan ruwa, mun ji shiru. Kai alkawarin cewar duk wanda wannan abin ya ƙara faruwa ba sani ba sabo, sai ka fito ka taka masa birki. Za mu zira ido mu ga wani irin hukunci za ka ɗauka.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Majalisar Dattawan ƙasar nan a Alhamis ɗin nan ta tattauna da ɗaukacin 'yan majalisar kan sabbin ƙudurori guda huɗu da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike mata na sauya fasalin harajin wannan ƙasa. Ƙudurin sauya fasalin harajin da ma iya cewa ya haifar da cece kuce tsakanin al'umma da ita kanta gwamnatin APC mai mulkin ƙasa tun bayan shawarar da masu ruwa da tsaki suka fara baiwa shugaba Tinubu kan gyaran dokar harajin. Ƙudurin dai ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattawan. Rahotanni sun bayyana cewa biyo bayan jawaban da shugaban masu rinjaye a zauren dattawan, Sanata Opeyemi Bamidele, ya yi, sai sanatocin suka tafka muhawara a kai domin ganin an samu abin da ake nema kan batun buƙatar ta shugaba Tinubu a kan ƙudurorin. Ko da yake an rawaito cewa tun ranar Talatar nan wasu manyan jami'an gwamnatin shugaba Tinubu suka bayyana gaban majalisar, inda suka yi mata ƙarin bayani kan manufar ƙudurin gyaran dokar harajin. Idan ba ku manta ba, a baya dai gwamnonin Arewa da sarakunan gargajiya da ma ƙungiyar dattawan Arewa da kuma majalisar tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima sun buƙaci shugaba Tinubu ya janye ƙudurin. Amma Tinubu ya ce ba fa zai canza ra'ayi ba domin ya hango abubuwan alheri a tare da ƙudurin. To sai dai akan batun tsallake karatu na biyu da ƙudurin gyaran dokar harajin ya yi a zauren majalisar dattawan ƙasa, al'amarin ya baiwa masanin kimiyyar siyasar nan Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa damar yi wa al'ummar ƙasa warwarar zance a kan ƙudurin.
Idan shugaban ƙasa ya dage akan wannan dokar kuma majalisar dattijai ta zartar ba tare da sun saurari koke-koken jama'a da ƙorafinsu sun duba sun yi gyare-gyare ba, to sai mu ce abin ya zama kama karya, kuma ba a yin haka a tsarin dimokuraɗiyya. Yanzu fatanmu majalisar wakilai ita ta taka musu birki, kar ta yadda. Amma ita ma in ta yadda, to abin da i rage yanzu sai mu ce wa 'yan ƙasa su tsine wa duk wanda yake da hannu wajen ɗaukan matakin.
Da za su cutu. Sannan kuma duk wasu ƙungiyoyi da za su iya su fara yin ƙoƙarin kiranye na 'yan majalisar nan. In kuma aka kasa, to duk wani ɗan majalisa da aka samu labari, aka ga hoto ko aka samu shaida ya goyi bayan wannan dokar, to a tabbatar ya ci taliyar ƙarshe.
Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa sun nemi da shugaban ƙasa ya janye wannan batun gyaran dokar haraji, bai ba. Baka ga watakila irin abun nan ne da Bahaushe yake cewa abin da babba ya hango yaro ba lallai ya iya hango shi ba?
Ba haka ba ne. Shi tsarin demokaradiyya, wannan majalisun guda biyu ba a yi su don kawai duk abin da shugaban ƙasa yake so su ce shi kenan ya yi ba. Don su duba ne, idan ya nemi isan zuciya za a taka masa birki. Sannan kuma ita hukumar kula da tattalin arzikin ƙasa, tsarin mulki ya ba ta iko na cewar ita ce za ta yi magana ta ƙarshe akan duk wani abu da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, kuma lallai abin da ta ba da shawara ya zama ya ɗara tasa.
Masanin kimiyyar siyasa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan daga Jami'ar Bayero a nan Kano. Mu dawo fagen sha'anin siyasar Kano domin ɗaukar ra'ayoyi mabambanta kan yadda ake jagoranci ko wakiltar al'umma. Inda za mu fara da jawaban Alhaji Suleiman Jigiriya, wanda ke cewa Sanata Barau Jibrin dai gwani ne kan wakilcin da yake yi wa al'ummarsa.
Ayyuka ne na alkhairi da son ci gaba da kishin jihar Kano da arewacin Najeriya da ma ƙasa gaba ɗaya, wanda DSP Sanata Barau Jibrin ya zo ya raba wa jami'an 'yan sanda babura guda 1000 saboda a inganta harkokin tsaro a jihar Kano. Muna shiga rediyo domin mu faɗi ayyuka na alkhairi wanda Sanata Barau Jibrin yake yi, ba don wani bane illa mutane su fahimta Sanata Barau Jibrin ya fito siyasa ba don wani abu ba saboda ya taimaka wa jihar Kano da ci gabanta.
Idan yayi wani abu makamancin irin wannan, kana ga akwai buƙatar a shiga a faɗa a kafar yaɗa labarai har ma a yaba masa kenan?
Abin da Bahaushe yake faɗa ya ce yaba kyauta tukuici. Wannan tukuicin namu shine na mu yaba masa, mu yi masa godiya, kuma wannan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa domin kawo mana wa'yansu ayyukan a gaba. Saboda haka muke fata ya zama ɗan takarar gwamna domin wa'yannan ayyuka su ci gaba da bunƙasa a Kano, domin abin da muke gani a Kano yanzu na kaice ne wajen gazawa na gwamnatin da take tafiyar da mulkin jihar Kano. Nake amfani da wannan dama, ƙungiyar mu ta matasa ta ci gaban tafiyar Barau Jibrin wanda take nan gaba za mu kaddamar da ita, wanda yake shine ma nake sa ran zai zo ya kaddamar mana da yardar Allah a nan karamar hukumar Nasarawa.
Alhaji Suleiman Jigire na ficewa sai ga mataimaki na musamman ga gwamna kan harkar yada labarai, Honorable Gamboliya Ja'en ya shigo yana yabawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf game da kalubalantar Sanata Barau.
Duk Najeriya babu gwamnan da ya biya albashi da sabon albashin nan sai mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ubangiji Allah ya maimaita mana wannan kujera taka. Yau mai girma gwamnan jihar Kano shi ne ya gyara asibititukan jihar Kano, matatun ruwan jihar Kano ƙarƙashin MD Water Board Alhaji Garba Ahmed Bichi. Duk wata makaranta a jihar Kano ta dawo hayyacinta ƙarƙashin kwamishina Umar Haruna Doguwa. Yau a ce duk wata kitimurmura da za a kullo wa arewacin Najeriya sai ka ga Fabio ya gudu ya babbarau. Yau wannan harajin dattawan arewa, gwamnoninmu na arewacin Najeriya, wali attajiranmu, kai talakawan ma sun ce ba su yadda ba. Barau gidi gidi ka hau kujerar shugaban majalisar dattawa, an ce ka kawo kudirin. To Ali Ndume, Allah ya saka ma da alkhairi.
To amma kun fahimci abin da shi Sanata Barau din yake ƙoƙarin nunawa akan kudirin?
Da abin da ya ci karo da manufofin arewa, Barau ka daina shigarsa, domin ka ce kai dan arewa ne. Ka duba fa Barau ka gani, idan ka shigo Kano ka kalli Challawa, Sharaɗa, kamfanonuwan mu a rufe suke, Tokarawa, kamfanonuwan mu a rufe suke sabida matsalar wuta. Station station na wuta a arewa jiha 19 guda uku muke da su, a kudu jihar Lagos kaɗai guda takwas take da su. Amma Barau ba za ku tunani ku dawo da kamfanonuwan mu su ci gaba da aiki ba? Ba haka za ka zo ka ce kana neman gwamnan Kano? Lala lala wali Abba Fafula so da ikon Allah.
Honorable Gamboliya Ja'in na ƙalubale. Za mu ɗauki jawaban shugaban ƙungiyar masu a daidaita sahu a shiyar Kano ta Arewa, Musubahu Makoda, da ke cewa tilas ne a jinjina wa Sanata Barau Jibrin bisa abubuwan da yake yi wa al'umma.
Mun je Bompai, mun bai wa 'yan sandan Kano ta Arewa babura guda 1000, muka je muka ba da ofofi. Kun san a kwanakin baya mun dan zagaya Kano ta Arewa, dukkanin waɗansu manyan makarantu na jihar Kano mun je an ba da scholarship. To kuma alhamdulillah yanzu wannan zagaye ya dawo. Duk wani burtsatse na jihar Kano, mai girma sanata ya ce a je a gyara shi saboda gwamnatin jihar Kano ta kasa. Muna sa da insha Allahu rabbi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya sai ya shiga gidan gwamnati a hankali. Ga tallafi na scholarship wanda za a bai wa ɗalibai na Kano ta Arewa mutum 1000, akwai babura, akwai kekuna.
Kuna da za a bai ɗaliban Kano ta Arewa guda 1000, akwai kwamfuta. Mu kuma mun san duk wani ɗan siyasa a Najeriya babu wani wanda ya isa ya ce ya ja da kamar abin da Barau yake yi. Dole ne a yaba mar. Muna nan muna ta addu'a kan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan abin da yake yi Allah ya sa ya bi shi. Wala mu mun sani in yayi gwamna a jihar Kano, ɗan garuwa ma sai ya san ana shugabanci a jihar Kano. Kano babu ruwa. In siyasar Kano NNPP ba za su iya ba. Gwamnatin makafi, gwamnatin da ba sa tsinana kansu ma, barantana su tsinana wani.
A gabar da Musbahu Makoda ke yabawa Sanata Barau Jibril, za mu koma cikin jam'iyyar NNPP inda muka jiyo Isa Iware na shaidawa duniya cewa Sanata Kawu Sumaila ya iya sirdi, tunda ya samo musu aikin inganta sha'anin noman rani har na naira biliyan 95.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, kugal ngal mo waddi Fombina Kano, kugal ngal meeɗa wadduki ira maygal daga on waɗi Kano. Wari yasantomin gurle amin e dow ceede biliyan 95. Pat daga on waɗi Kano meeɗa wadduki wongal kugal ñamowal ɗe ceede. Wala ko min mbiyata on dottijo, sey min mbiya Allah sakanomo e alkhairi, Allah ardanomo yeeso. Gimbo minon to on waɗi ngal kugal minon Fulɓe, to minon min ngi'ay ma minon waɗani ngal kugal. Gimbo ɗo yeeso min alay fannuki Fombina gi yaaruki na'i amin ton to ɗi ñamata keccum. Tunda ɗo on waɗay kuuɗe ceeɗu, deme ceeɗu, na'i amin ñamay keccum, in ittay masardi min cooda mbahu min kukkanay amin, in ittay timatir min cooda min mbaɗanay amin, na'i amin duray, ɗi ndimay, min njaray kosam. Gim mayjum min ngetta o dottijo mo Fombina Kano. Gimbo dungu goo ɗum mo waɗi e zawreru, ko mi wi'ay hurgoru dotti'en Najeriya, to ɗum ɓuri jonde duuɓi 20 ɗi woɓɓe gaɗa. Gim mayjum emi yetta mo, Allah ɓeydanamo mangu, Allah ɓeydanamo mangu, Allah ardanomo yeeso. In gode wa wannan dottijan arziki, sanatan Kano ta Kudu. Wannan aiki da ya kawo na naira biliyan 95 da za a faɗaɗa dama-damanmu na Kano ta Kudu domin a ci gaba da noman rani. To mu a ganin mu Fulanin Kano ta Kudu mu aka yi wa wannan aiki. Domin da muna korar shanu muna tafiya kudu don mu nema musu gunda za su ci abinci. To ko shakka babu an kawo mana abinci gida. Allah ya saka da alkhairi.
To sai dai Isa Iware na rufe baki, magoya bayan wata ƙungiya da ke ƙarƙashin jagorancin Umar Abdullahi Lo Allo ne suka gudanar da taro da zammar ganin sun ɗauki matakin dawo da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila gida a kakar 2027, kamar yadda Umar Abdullahi Lo Allo ke faɗi.
'Yan uwana coordinatoti na wannan ƙungiya mai suna Kawu Sumaila Dawo Gida 2027, da izinin Allah ba mu ne muka zaɓe ku ba, cancanta ku da mutuntaka ku kowace local gamma aka ba mu mutum ɗaya, gashi Allah ya haɗa fuskokin mu. Kowanne sai mun je local gamman ɗinsa mun ji ra'ayin al'ummarsa, kamar inda muka ɗau alkawari Kawu idawo gida, kujerar nan ta masa girma. Duk da na ji waɗansu 'yan a nemi sana'a sun fara magana, muna magana ne ta rayuwar 'ya'yanmu da yankinmu na Kano ta Kudu. Allah ya sani, kun sani, na sani, wannan gwagwarmaya ba mu ma fara ba. Duk mutumin da ya sauka daga wannan tsarin ko kullum zai nuna maka Musa a fuska, a zuci ka kiyaye shi.
Yanzu ba muka fara.
Idan an yi magana cewa Kawu mai alkawari ne, mu a wajenmu ba mai alkawari ba ne. In ba abin kunya ba, wanda ya tallan Kabiru ga yau shi izo ina kare Kawu Sumaila, ina baban Tatigarko, ina Sani Yalo Bunkure, duk waɗanda suka sha wahala akan Kawu, ina su Kolo suke yau? Kaji sun magana, su ma sun san gaskiya muke faɗa. Insha Allahu sai mun sa Kawu ya dawo daidai a siyasa.
Umar Abdullahi Lo Allo na da jawabi. Shi ko tsohon mashawarci ga tsohon gwamna Ganduje kan harkar yaɗa labarai, Honorable Shehu Isa Direba, faɗi yake ko ba komai dai a iya yanzu an fahimci alfanun baiwa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kwamitin harkar man fetur a majalisar dattawa.
A iya yanzu an fahimci alfanu na bawa mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kwamitin kula da man fetur a majalisar dattawa na ƙasa, domin ƙwazonsa da hikima da basira da ilimi da wayewarsa ta sa yau Allah cikin ikonsa refinery ta Port Harcourt ta fara aiki, kuma in Allah ya so ya yarda ɗan Najeriya sai ya dara, domin na tabbata cewa tun daga ranar da aka ambata sunansa, to al'ummar da suka san shi sun san cewa an ba goga wanda ya san hanya wurin da ya dace, kuma an tabbatar da cewa zai yi abin da ya dace. Kuma tun ba a je ko ina ba, gashi Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba an fara gano ta. Al'umma muna roƙon su ci gaba da yi masa addu'a da kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa, ganin cewa Allah ya sa ya fito da fikira da basira wacce Allah ya bashi domin ya ga cewa talakan Najeriya ya samu waraka akan harkar man fetur.
Honorable Shehu Isa Direba na biya wannan zance, Sai ga Alhaji Musa Magaji Gausu ya shigo a fusace, zai biya tashi siyasar kan wasu wakilai da suka sanya zare tsakaninsu da tsarin Kwankwasiya. Ko da dai.
Abun kaico, wai 'yan arewa, 'yan jihar Kano sun je sun haɗa kai da Tinubu. Tinubu ya saka musu kayan aiki bisa zargi da muke yi, wani ma ya zo ya tara kuɗi a gaba dam, wai shi zai zo ija da jagora. Jiya kuma sai na ji wasu wai suna ihu an bawa mai girma Sanata Kawu Sumaila aikin noma na naira biliyan 95.
To wannan ba abin a jinjina wa shugaban ƙasa ba ne, su ma a musu jinjina da suka samo irin wannan aiki?
Wannan noma da ake ikirarin an ba da shi, to wallahi sai kayi noman ɗebe amfanin noman ya gagara. Duk jihohin Najeriya ba inda Tinubu yake da agent irin jihar Kano. Mun ga ɗan majalisar Dala, mun ga ɗan majalisar Rano Kibiya Bunkure, mun ga shi mai girma Sanata Kawu Sumaila, Sanata Barau Jibrin, mun ga Alasan Ado Doguwa.
Amma a baya me yasa baka ce ejen ne na shugaban ƙasa ba sai yanzu da ta yi tsami a tafiyar da ake yi a Kwankwasiya?
To ai Allah ne ita wani asirin su. Baka ga shinkafar ma da aka kama boli, wasu daga cikin manyan malamai ne na jihar Kano wanda nan gaba kaɗan zamu zo mu faɗe su. Ana haɗa kai da za a hana ƙananan hukumomi giran, yanzu an ba su kuɗi malala gashin tinkiya a fasantar ɗinsu na jirgin shugaban ƙasa na kwangila ta tiriliyan 15.
Alhaji Musa Magaji Gausu na matsawa. Mataimaki na musamman ga gwamna akan harkar ilimin makiyaya Sani Yalo Gurjabun Kura ne ke aji saƙon cewa akwai taron da za a gudanar tsakanin manoma da makiyaya don a ƙara fahimtar juna.
A gidan gwamnatin jihar Kano da ƙungiyoyin manoma da ƙungiyoyin makiyaya local gamman 44 saboda zaman lafiyar manoma da makiyaya. Wannan yanayi da aka shigo na kaka wanda aka samu damuna mai albarka, wa'inda manoma za su gyara amfanin su cikin kwanciyar hankali, makiyaya za su zo su yi kiwo cikin kwanciyar hankali. Akwai shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Bakoji Adamu, wannan shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Kano. Saboda haka ina da mambobinsa local gamman 44, za mu haɗu da su da ƙungiyoyin manoma, za a tattauna a gidan gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, don kiyaye haƙƙoƙin al'ummar jihar Kano, domin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana so a zauna lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Sannan ina so in yi wa Fulanin jihar Kano albishir a ƙarƙashin wannan ofis ɗin nawa, in Allah ya yarda mai girma gwamna ya ƙudiri niyyar cewar wannan huji da za a yi na bana za a kawo ingantaccen magani a jihar Kano, wannan za a yi wa Fulani huji, wannan dabbobinsu za su samu ƙoshin lafiya kuma za su samu wadatar nono, domin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf kullum hankalinsa ina kan Fulani makiyaya.
Sani Yalo Gurjiyabun Kura na aje saƙo, za mu sada ku da Honorable Alasan Ubala Maɗaci, wanda ke gode wa wakilinsu Honorable Kabira Alasan Rurum bisa aikin wata hanya da yake musu.
A madadin al'ummar mazaɓar Maɗaci, muna yi wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Dr. Kabiru Alhassan Rurum, godiya bisa fara aikin hanyar Maɗaci da aka yi a cikin satunan da muke ciki. Hakika muna godiya ga wannan ɗan majalisa namu, muna kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da bashi nasara a cikin dukkanin lamuransa, domin iya aikace-aikacen da yake kawo wa al'ummar wannan yanki namu su ne suke zaman masa madubi da takun samun nasarar da yake yi a cikin al'amuransa gabaki ɗaya. Hakika muna godiya ƙwarai da gaske ga manya-manyan wakilai na wannan ɗan majalisa namu a wannan mazaɓa tamu ta Maɗaci mai albarka, kamar irin su Alhaji Hamisu Darakta, irin tiritiri da kai babu dare babu rana. Haka ba zan gushe ba sai na yaba wa babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan al'amuran jama'a, Auwalu Ado Maɗaci. Haka ba zan gushe ba sai na yaba wa mai girma gwamna, His Excellency Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, kaya abin da ya dace wajen ƙara wa ma'aikata albashi a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya ci gaba da bamu nasara a wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka.
Honorable Alhassan Ubala Maɗaci na yabo ga wakilinsu. Sai ga matashi Mijibaji ya zo yana cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf dai bata shirya wa Kanawa ba, domin ga misali hukumar Karama ta gaza aikinta a cewarsa.
Gwamnati da wannan ma'aikata ta Karma wallahi ba su shirya mutanen jihar Kano su gyara musu titunansu ba. Duk faɗin garin Kano ramuka ne, daga ƙofar Mazugal za ka Tirayen Wali ramuka ne. Da na tafi na ɗauko wani mai gidana daga iyafar ya ce mu zaga gari, ina zuwa daidai masallacin Mallam Tirayen da na daki wani rami, wannan mutumin da ike daman kabila ne zai ce Jesus, na ce a'a mai gida, cewa za ka yi ka haɗu da aikin Abba da ma'aikatar Karma.
Amma ya za ka yi da masu cewa titunan gasu nan ana Ta gyara, ko kai baka gani ne, baka bi titina?
Yau motocin kamfanin yaya na duk gaba ɗayansu suna ƙofar ruwa, domin shak zoba kaji an ce lo am ya fita, kuma Allah ya ji kan Idris Wada Sale ba dan ya mutu ba, domin ma'aikatan nan ya riƙe ta har san lillahi. Mutumin nan sai da ya tafi ƙasashe da yawa ya je semina akan harkar injiniyarin din, kuma ma'aikatan Karma ya zauna da su ya ba su training. Amma wannan DM ɗin da kake ganin sa, shi kansa wanda yake MD nan ba shi da lafiya, amma wannan DM ɗin baya kyauta mana wallahi. Wali bai riƙe amanan mutanen jihar Kano ba. Mutanen jihar Kano suna cikin tashin hankali. Titin da yake jihar Kano, idan zai magana cewa zai yi Allah ya saka wa Idris Wada Sale da alheri.
Matashi Mijibaji na cewa gwamnati ta gaza taɓuka aiki. Shi ko Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami yabawa matasan da suka baiwa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Abdullahi Gali Basab, gudunmawa yake yi.
Ciyaman yana godewa matasa da al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso wanda suka yi mana gwagwarmaya domin samun nasarar wannan tafiya. Rimin Hanza akwai Ubale shugaban dillalai, akwai Alhaji Usman mai siminti, Alhaji Dan Small mai bulo, akwai wani rabul mai bulo shi ma a sheka, akwai Ibrahim Tela, akwai Malam Aminu Damsi, akwai Alajiji wanda matashi ne dan Kwankwasiya, wanda akan Kwankwasiya da koma me za a yi mai a yi masa, akwai Alajiji Imboma. A flyover akwai mutanenmu zakwakurai masu kishi, akwai Alhajin Ƙarfe Baba Janare, akwai Sabiu Dan Tibi, wanda Allah ya saka muku da alkhairi.
Shi ciyaman din ne ya ce ka zo ka yaba waɗannan mutane ne, ko ya abin yake?
Duk wanda ya baka gudunmawa akan al'amuranka, ai dole ka yaba mai. Jinjina ga zababben ciyaman ɗinmu, domin me shi siyasa sababa ba irin ta kowa bace, domin shi duk wanda ya mai alkhairi ya tabbatar min da ba zai manta da shi ba.
Kowa ciyaman ɗin?
Abdullahi Gali Fasad.
Kai ne mai magana da yawunsa ne?
Ni ma yana daga cikin masu magana da yawunsa. Duk abin da na hango ko mutum ya faɗi ba daidai ba akan ciyaman, zan fito kowaye in mai da martani kowaye shi.
Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Ku zo mu koma ɓangaren jam'iyyar APC, inda sakataren APC Media Forum Gawuna Garo Nura na Annabi ya shigo domin mai da korar siyasa ga abokin hamayyarsu, ko da dai amma.
Ka san ita Kwankwasiya akwai shika-shikan ɗaukan mutunci da girma da samun ɗaukaka a cikinta. Sai ka fito midiya ka taɓa mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai ka taɓa Abdullahi Abbas na uku, sai ka taɓa Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, sai ka taɓa Labaran Audu Madari na biyar, sai ka ca kuma kwalar Musa Mujahid Zaitawa. Kai Abdul Jamiu Tsamatsari, wannan abubuwan da kake yi dama fa sai da muka ɗaura hannu a ka lokacin da muka ganka a rediyo, domin tun da ka yadda fatanya ka san ka zo ka sokawa Indomi cokali mai yatsu huɗu. Na ce lalle manya masu mutunci kun shiga uku. Yau gashi ka fada tafkin Salisu Dan Bacirawa, sai ka yi iyo sau 336 baka fita ba.
Baka ganin batutuwan da yake zuwa yake muku gyara kayanka ne kenan?
Ai Labaran Audu Madari yau a shekara ta 16 yake a majalisa. Idan ba soyayya ba, ba wata karamar hukuma ta Dawakin Kudu da Warawa da za su sa halewa mutum ya shekara 16 yana murza siye ta yarin su. Wannan gwamnatin taka, kai Abdul Jami'u, idan kuɗi kake nema to har yanzu baka tudun ka bai kai ba. Idan mukami kake nema, waɗancan shika-shikan guda biyar baka tabbatar da su ba. Wannan gwamnatin taku ta yan jar hula ba za su taimake ka ba, dan ita kanta gwamnatin bata san inda za ta je ba. Ita ga ta can a sakala a sama kamar jemage, bata taimaki kanta ba, bata taimaki 'ya'yanta ba.
Nura na Annabi na mai da korar siyasa, sai ga garkuwan jam'iyyar APC Alhaji Ibrahim Global Gwammaja ya zo yana wata birgimar hankaka. Asalansa na aika saƙo ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Bayar da romo da karɓar romo a siyasa yana cikin jam'iyyar mu ta APC. Ba da umarni kuma da karɓar umarni tilas yana cikin siyasar gidan wani madugu mai takalmin ƙarfe. Wanda yake neman cikakken bayani akan wannan magana tawa, ya je ya samu tsohon sakataren yada labarai na jihar Kano na jam'iyyar NNPP, Alhaji Musa Nuhu Yankaba. Mai girma Gwamna Abba, ka tsaya da kafarka tun kafin dare ya maka. Alhaji, idan kowa a jihar Kano zai yarda da abin da ka faɗa, ina tabbatar maka cewa madugu ya san abin da ka faɗa ba shine a cikin zuciyarka ba, saboda action ɗin gwamnatinka ya nuna wa kuciya baka a wajen madugu.
Kar a ce ka juya masa zance.
Bisa zargi madugu ya ba da umarni an kori wancan da wancan daga cikin jam'iyyar NNPP, amma kai ka bar su akan kujerarsu kuma ka ci gaba da yin mu'amala da su ta siyasa ta kud da kud.
Abdullahi Tanka ya yi wa Madugu kurin kus a rediyo ya jefar da kujerar SSA. Menene dalilin da yasa aka dawo da shi cikin gwamnati? Uku, idan ana ganin girma da biyayya, anya za a rufe wa sabon sarki ofishi saboda magana haraji? Kuma hira ta haɗaka da aka yi tsakanin Garba Kore da Tanka Galadanci ranar Asabar da ta wuce, mai girma gwamna, kana zaton Madugu ba zai iya gane saƙon daga ina to kuma ina zai dosa ba? Sauran bayani wali sai na dawo.
Sakon daga ina yake kenan?
Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Alhaji Ibrahim Global Gwammaja na ɗauke sawayensa, hadimi na musamman ga gwamna akan harkar yaɗa labarai. Honorable Shamsu Kura wakilin talakawa ne ya aja nasa yana cewa, yau da ya gaskiyar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta fito, ko me ya faru?
Yau gaskiyar mai girma gwamna ta fito. A baya irin su Sanata Barau Jibrin Maliya, su Audu Ganduje da wasu 'yan majalisa wanda suka haɗa kai suka ce ba za a ba wa gwamnan Kano kayan palliative na gwamnatin tarayya ba. Gwamna ya ce na bar wa Allah, ya siya da kuɗinsa. An ji kan talakan Kano, kuka ce mai girma gwamna bai yi daidai ba. Duk Najeriya jiha 35 an bata, Kano aka hana ta. To yau mai girma gwamna ta tabbata waliyin Allah ne. Daman an ce ba faɗa da malam badaran mu yi magaji, muna gode maka. Barau, ko ka amsa shinkafar ka ce ko ka amsa shinkafar ka ce, zargi mafi ƙarfi ya nuna wannan shinkafa ta al'ummar jihar Kano ce zaka zo ka yi a wanki gara da ita. Don haka malaman jihar Kano, ku fito ku yi huɗuba, ku gaya wa Barau ayar da take cewa an baka sako ka kai.
To amma tun da bincike ake, ku bari mana a ce ga abun wanda aka ga shinkafar.
Sun kagabawa talakan Najeriya da jihar Kano yunwa, mutanen nan na jam'iyyar APC.
Kafin na ai zargin da ake ma aka ce daga ɓangaren ku ne.
A kewaye Alkur'ani da mu da Barau, kowa izo idafa Alkur'ani da shi da mai girma gwamna, duk wanda yake da hannu wajen gallazawa al'umma Kano sun fata da suna irin wannan abubuwan na mai da Kano baya, amma duk abin da za su yi wali ga mu ga su. Mai girma Audu Ganduje, wannan taron da kai shi da tatsuniya duk ɗaya. Shugabancin jam'iyya na riko ka kusa ka bar shi. Mai girma gwamna, nan gani nan bari.
Amma a daidai lokacin da Honorable Shamsu Kuran ke kartar ƙasa da ta da ƙura ta siyasa, nan kuma shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da ƙafarka, saki mutum ka kama Allah. Mai tafiyar sa'ar nan Alhaji Sani Makale ne zai da kijuji don gwazar ma ta yi kuka.
Mai girma gwamna, irin wannan abin ne a baya ya faru, kai mana kuka, kace ka rasa wanda zai riƙe maka amana. Wallahi azimu dole sai ka ɗau shawarar mu, domin wayannan kwamishinonin da suke ganin ka mafi ne kai, dole sai ka zara ido ka tabbatar da cewa kai executive gwamna ne. Ka bi shawarar wannan ƙungiya ta tsaya da kafarka. An dandaki kuɗin local government naira miliyan 10 10, mun ji shiru. An zo an kama irin wannan shinkafar, an zo an ɗebi kayan gidan ruwa, mun ji shiru. Kai alkawarin cewar duk wanda wannan abin ya ƙara faruwa ba sani ba sabo sai ka fito ka taka masa birki. Za mu zira ido mu ga wani irin hukunci zaka ɗauka.
To amma ba yanzu ake bincike akan shinkafar da aka kama ba, ku bari a karkare mana.
Da wannan nake ba Muhuyi Magaji Rimin Gado shawara, kana kallo dai gashi abin da aka rubuta Ramadan Karim, tun da kayan nan na talakawa ne, ka tabbatar da cewa abincin nan ka kasa shi uku a kai gidan marayu. Irin kukan da mutanen gidan bursin suke cewar babu abinci, su ma a kai musu wannan. Na uku, lalle ne ka tabbatar da cewa wannan abinci an raba wa tsangayu. Abin da shugaban kasa yake bayarwa ba laifinsa ba ne, laifi ne na mutanen da aka ɗora wa amanar.
Ai wasu suka ce kuma ma 'yan ɓangaren ku ake zargi da ɓoye wannan abinci.
Ko a gidan Malam Salu Sagir ta kai aka kama wannan abincin, a fito a raba, domin Malam Salu ba zai yi irin wannan abubuwan da ake yi a jihar Kano ba. Ina bawa talakawan jihar Kano shawara, duk wanda aka kama da irin wannan abincin mu tabbatar da cewa kujerarsa ba zai koma ba.
Da wannan ne shirin Harshen Ka Alƙalin Ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadimin da kan yi tiritiri ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.